Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar dai yadda kuka sani, shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha ko kuma suke kan sha a cikin aikin. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce nake kasancewa da ku a wannan lokaci. A yau ma kuma filin namu ya samu zarafin gayyato ɗaya daga cikin 'yan jarida da ke nan jihar Kano. To babban baƙo, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko masu kallo za su so su ji suna da kuma tarihin rayuwa.
To, duk da na yi bismillah da farko, sai mu kan faɗi sunan, sai mu fara da sunan mara farkon da ya ga farkon kowa, kazalika mara ƙarshen da zai ga ƙarshen kowa, jinni wal insu. Ina godiya da wannan jarida ta Matashiya ta ga ya dace in zama ɗaya daga cikin waɗanda za su albarkaci wannan shiri na 'Yan Cikin Gida. Kai daga jin 'yan cikin gidan ka san sai wanda suka isa.
Tabbas.
Ban ɗauka ma na isa ba, amma tunda gashi yanzu an jawo ni cikin gidan, to ina godiya. Allah ya saka, Allah ya ɗaga darajar wannan jarida tafiyar da take, shugaban jaridar kuma Allah ya ɗaga matsayinsa, Allah ya sa a kai inda duk ba a zato.
Amin. Amin.
Sunana Aliyu Halilu Ahmad Getso, kamar yadda kika faɗa, kika tambaya kai.
Na'am.
Ni ɗan Getso ne. Getso tana cikin ƙaramar hukumar Gwarzo a arewacin Kano. An haife ni kusan shekaru 36 kenan. Da bayanan da ke cikin takardun haihuwata da kuma tarihin da na samu daga mahaifana ya nuna cewa an haife ni lokacin tsohon shugaba, wato shugaban ƙasa na yanzu, Muhammadu Buhari, amma lokacin na mulkin soja. In aka kwatanta wanda suke a rayuwa a wannan lokacin yanzu da sun ji sun san shekara ta 35 ko da shida.
Na'am.
Ina fatan hakan ya zama ya fito da duk wanda ya ji zai gane wane ne Aliyu.
Na'am.
Na'am.
To kamar harkokin karatu fa?
Alhamdulillah, ya karatu kamar yadda kika sani bisa al'ada mu ai 'yan ƙauye ne dama, kuma shi karatu mu duk da muke a ƙauyen ya riga ya zo tuntuni, tunda iyayenmu ma sun amfana sun yi shi.
Tabbas.
So na yi karatuna ne a makarantar da ake cewa Getso Central Primary School. Daga nan na yi junior a garin Getso, sai kuma na tafi na je na yi Science Secondary School Dawakin Kudu, amma ban kammala ta ba, sai na ƙarasa karatun secondary a babban makarantar da ake cewa makarantar sakandaren haɗaka wadda ake cewa Unity Secondary School Ƙaraye.
Na'am.
Na gama ta a shekara ta 2001. Sannan na samu na je Kaduna na yi certificate a makarantar kimiyya da fasaha da ake cewa Kaduna Polytechnic.
Na'am.
Na kammala, na yi certificate, na yi diploma, sannan na yi babbar diploma HND, na kammala a shekara ta 2005.
Na'am.
Na'am.
To ya aka yi aka tsinci kai a harkar aikin jarida?
Alhamdulillah, wato rabo ne Allah ya ƙaddarta da abinci na a ciki.
Na'am.
Sannan kuma shi ita kanta jaridar kanta aikinta a jininmu yake.
Tabbas.
Na ga kamar zaki dariya ko na ce aikin a jininmu yake, alhalin kuma ba gada ake ba, ba kuma wani laƙani ake ba mutum ya sha ba.
Hakan ne ma ai. Na'am.
To ni dai na abin da zan iya ajewa kenan, a jininmu yake. Misali shi mahaifinmu Alhaji Halilu Ahmed Getso, tunda dai da ba magana shi ake ba. Tun kan in zo rediyo duk wanda ya ji
To ai ka san masu sauraro ma da ka ji sun san dama.
za su za su san cewa wannan ga daga inda ko ya to ko kuma yayi kama da 'ya'yan wane ko kuma muryan ma in aka ji za a iya kamanta, dan ana haka.
Tabbas. Gado ne, tabbas. Tabbas. Tabbas.
Na samu kaina a wannan aiki a cikin shekara ta 2000, na gama, na gaya miki na gama makarantar kimiyya da fasaha ta Kaduna a shekara ta 2005. Shekara ta 2006, bayan shekara ɗaya kenan, sai Allah ya sa na zo gidan rediyon jihar Kano, aka turo ni wai in zo in koyi sanin makama aiki da ake cewa industrial attachment, wanda za a turo mutum wanda ko yayi ND, OND, ko yayi ND ko kuma zai HND, yana son da ya ko ya canza course ko ya wani abu, to ana son ya je ya samu wannan skill ɗin. To sai na zaɓi rediyon Kano. To da na zo sai na tarar ma'aikatan gidan a shekara ta 2005 ne. To sai na tarar da wani dalili wanda ya sa ya zama silar samun aikina. Dalilin shine, Khadija, na tarar shi mahaifinmu ya riƙe gidan, ko in ce ya shugabanci gidan rediyon a shekara ta 2001. Kin ga kafin shekara 4, shekara 5 kafin zo kenan.
Na'am.
To ya yi zaman lafiya da ma'aikatan gidan.
Na'am.
So da ya aika da ni, ya tura da wanda ya jagorance ni a je a tambayo in suna da gurbin da zan yi attachment in koyi sanin makama aiki su bani, in babu a nemo wani. Sai suka ce ai a gaya wa ma Alhaji Halilu cewa ba Ba ma wai gurbin samun gurbin da za a yi attachment ba, ai ɗansa na cikinsa ya fi ƙarfin haka, ga ma offer permanent and pensionable an bani.
Mm.
A gidan rediyo ba shi ke ba da offer ba, head of aiki ne na Civil Service Commission. To amma ni abin da na tabbata wannan nake na gaskata a lokacin sanda na je neman wannan gurbin na koyan sanin makama aiki a shekara ta 2006, ya zo daidai da asar da gidan zai ɗauki ma'aikata ko kuma zai cike gurbin wasu ma'aikata da ko suka ritaya ko suka rasu.
Mm. Na'am. Na'am.
So wannan kusan shine silar samun aiki na. Na fara aiki a matsayin jami'in nemo talla a ɓangaren sashin tallace-tallace na gidan rediyon Kano.
Na'am. Mm. To a kasancewa duk da shi mahaifin naka ya shugabanci wannan gidan rediyon.
Na'am.
To a lokacin da dama tun farko kana da sha'awar aikin ne kasancewar shi mahaifin naka ɗan jarida ne shi ma?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, saboda tunda shi tsohon ma'aikacin rediyo ne, to tun muna yara muna jin shi.
Mm.
So in muka ji muryar shi amma tun muna yara ma ba mu ma haƙaƙewa, in mun ji shi mun san shi muka ji.
Mm. Mm.
To amma sai muke ganin kuma sauran waɗanda suke yin magana a rediyo su kuma abokansa ne. So ko baƙo muka ga yayi sai mu ɗauka ai shi ma wannan baƙon a gidan rediyo yake aiki.
Na'am. Na'am.
Kin fahimce ni? Kamar misali a abokansa akwai wani ɗan sanda ana ce mai Garba Guda Ƙaraye.
Na'am.
To duk in ya zo sai mu ɗauka shi ma ai aikin gidan rediyo yake.
Na'am.
Saboda haka wannan sai ya sa mu nake kishin abin haka a mafarkin zuciyata na dinga sha'awar da na gama sakandare in je in yi ko diploma mass com ko in yi kaza ko in yi kaza, sai Allah ya biya. Na faɗa wataƙila na faɗa a bakin mala'iku ake cewa ko, sai Allah ya cika min burina.
Na'am. Na'am. To
Gashi kuma yanzu an ɗau shekaru wajen fiye da shekara 10 a cikin harkar.
masha Allah. To kasancewar tun daga lokacin da ka je sanin makamar aiki, wanne ɓangare kenan ka fara gabatar da shiri ko kuma in ce ka fara zama domin ka yi aiki a gurin?
Na'am. Eh, abu ne kamar a wannan lokacin kamar yadda na faɗa miki an ɗauke ni ne a matsayin jami'in nemo tallace-tallace a sashin talla na gidan rediyon Kano.
Mm. Na'am. Talla.
Kin san gidan rediyon ai hukuma ce ƙaƙƙarfa guda ɗaya amma kuma reshe ne.
Mm. Na'am.
Ina jin akwai sashin talla, akwai sashin labarai da al'amuran yau da kullum, akwai sashin shirye-shirye, akwai sashin engineering ko akwai kuma sashin admin masu shirye-shirye.
Tabbas. Na'am. Mm.
To sai aka ce da ni in fara aiki, an ɗauke ni a matsayin mai nemo talla ƙarƙashin sashin tallace-tallace wanda ake cewa marketing.
Na'am. Mm.
Kuma kuna da ɓangare mai zaman kanshi a nan Matashiya na sani na marketing.
Na'am.
To na fara sai aka ɗauke ni, sai aka bani schedule, wato aikin da zan riƙa yi.
Na'am. Mm. Mm.
Matsayina na sales clerk, ko in tafi in nemo talla ko kuma a gidan a dinga zuwa wajena ana sayan irin su katin zaɓe na karta kwana.
Na'am.
In wanda ya zo ya iya makaranta ya zo ya cike da kanshi, in bai iya ba aikina ne ya gaya min sunayen da yake so a zuba na gaishe-gaishe.
Ka cike masa. Eh.
Kin san dai yadda tsarin yake.
Mm.
Da irin su jarida, irin su jaridan musulunci, irin su littattafan wahadaniya da irin littattafan nan da aka buga su Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an.
Na'am.
Bana manta na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne, Allah ya mai rahama.
Mhm.
To akwai wani mutum da ya haɗa kai da gidan rediyo Kano a 2006, 2007, sai aka riƙa bugawa, sai aka riƙa sayarwa a sashin. To sai na zama kamar sales manager kenan.
Mm.
To daga nan kuma sai Allah ya sa da na yi shekara ɗaya, biyu, uku a wannan unit, a wannan ɓangare na sashin talla, sai Allah ya kawo wani sauyi na shugabanci.
Na talla.
Kin san duk gwamnan da ya zama gwamna a jihar Kano, to fa irin su gidan rediyo Kano, irin su ina ne ina ne, duk zai zuba nashi. Da aka cire wanda aka tarar, sai aka turo kuma wanda shi kuma ana mai girma Alhaji Gali Sadiq, har yanzu ma shine shugaban gidan rediyo har yanzu.
Mm. Tabbas.
To a lokacin Malam Ibrahim Shekarau na 2008 ana turo shi ya zo sai tarar da ni a nan, sai ya ce me kake a nan?
Mm. Mm.
Na ce ranka ya daɗe, ai ni nan ne wurin aiki na sashi. Ya ce sashin talla. Ya ce to ai ba a yi wa Alhaji Halilu Ahmed Getso adalci ba.
Na'am.
Me ɗan Alhaji Halilu Ahmed Getso zai je ya yi a sashin talla?
A sashin talla na.
Ai ka fito a ji muryarka. Sai aka ce da shi to ranka ya daɗe ai ba sai dai a ji sunan.
Tabbas. Tunda sai dai a ji suna. Na'am.
Kuma in kana sashin talla sai ma ka yi ritaya ba kai magana sau biyu sau uku ba a rediyo. Kamar kana admin ne.
Tabbas.
To sai ce sai ya mun wani tsari na gata.
Mm. Mm.
Kina fahimta ta? Da sai ya mun wani tsari na gata a ce wato na ya ɗauke ni daga wannan sashi na talla ya kai ni wancan sashi na labarai wanda ko kuma shirye-shirye wanda dai dole zan biyo sawu irin na mahaifina in dinga gabatar da wani shiri wanda aƙalla za a ce ga ɗan Halilu, ko kuma an ji a ce Halilu ma ya aiki rediyo, ga ɗan shi ma.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Shi manufar da Alhaji Gali Sadiq yake da ita kenan, Allah ya saka mai da alheri. Shi wannan ƙoƙarin gashi har yanzu kuma ina ciki, har ma yanzu a gabatar da ni kina cewa na ji kin ce wai ɗaya daga cikin 'yan jaridan jihar Kano.
Amin.
Da haka ne sai in ce wane ni?
Na'am.
Ai ba ɗan jarida ba ne ni a cikin 'yan jaridan jihar Kano. To amma tun da kin kira ni, alhamdulillahi a yanzu ina nan ina sashin labarai da al'amuran yau da kullum na rediyon Kano ƙarƙashin ofishin taskar labarai.
Mm.
Kuma ofishin taskar ba ni ne babba ba, kusan Ina jin ni ne na a baya ba, kafin ni akwai mutum biyu gabana, sannan kuma ni ne na uku, sai kuma sauran. Alhamdulillah.
To baya ga wannan sashin, masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida ne na nan Matashiya TV, inda a yau filin namu ya karɓi bakuncin Aliyu Halilu Ahmad Getso. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To muna tsaka da magana kuma muka tafi sashin talla.
Na'am.
To kana bayani ka ce ka zauna a ɓangaren taskar labarai.
Na'am.
To kamar shi ɓangaren shi labaran karan kansa fa?
Na'am. Nan ma dama ai ita taskar ta kai wani shiri ne da ya karansa ya kai tsaiko. Aka ware shi, amma kamata ya zama duk yana under news ne. Ko in ce ƙarƙashin sashen labarai.
Na'am.
To sai tunda shi ya bambanta ya zama kamar magazine, shiri ne nan da yake da masu saurare kuma na kullum kullum, kuma sai Allah ya sa wa shirin ana kawo labaran ban haushi, ban takaici, ban alajabi. To sai kuma komai da Hausa. So kin ga inda ya bambanta kenan da ainihin gundarin aikin da ake a ofishin news.
Na'am.
Wanda za ka yi fassara, translation, za ka yi in ta kama ka yi transliteration ma inda wani yaren ne.
Na'am.
Ina jin kin fahimce ni ko?
Na'am.
To sannan kuma ga editing, ga da sauran ayyukan da suka ƙunshi wanda shi aikin labarai ya ƙunsa. To wannan ayyukan na yi su tunda na yi shekara 4 a cikin wancan ɓangare na tallace-tallace, yanzu kuma ina da shekara 10 a sashen labarai. In kin haɗa 10 nan, a cikin 10 nan sai ki cire 3, su ne na yi a sashin zallan labarai da al'amuran yau da kullum.
Na'am.
Na yi 7 a sashin taskar labarai. Ga 10, 7 ga 3 10, ga kuma 4 ta sashin tallace-tallace ko 5.
Na'am. Na'am.
Kin ga yanzu ina da shekara 5 kenan a cikin aikin gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. To bari mu ɗan dawo baya kamar tun kafin ka fara aikin.
Na'am.
Menene ya fi baka sha'awa, a wane ɓangare ka fi sha'awa, kamar ko shi karanta labarai ɗin ko kuma wasu dai ɓangarorin, tunda ɓangarorin suna da yawa?
Na'am. Eh, rahoto ya fi bani sha'awa. Tunda shi ma kin ga yana da labarai, saboda shi ne ni ina son dama in ji dai kawai ina faɗar sunana a rediyo gaskiya.
Na'am.
So shi kuma sai na lura a aikin ma sai ka yi rahoto sannan za a san, sannan kake da damar ko mai gabatarwa ya faɗe ka ko kuma kai ka faɗa da kanka.
Suna, faɗar suna.
So wannan kwaɗayin ya sa gaskiya na mai da hankali na koyi irin su fassara, domin akasarin labarai yawanci da suke zuwa Wanda za ka yi magazine program da su kamar shirin Taska, sai ka nemo labaran, sai sun zama kin dai sani ko online ko kuma su zo da ot, su zo da wani tsari wanda yake na can cikin duniya ne, kamar labaran irin su Eskimo ko kuma labaran inda ake fama da irin su matsalolin su volcano, gobarar daji.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kin ga labarai ne wanda suna cikin labaran ban al'ajabi, ban takaici, ban tausayi da ban haushi.
Na'am. Na'am, ban dariya. Na'am.
So su ne na labaran da in ka fassara to a ƙarshe za ka ce, kamar ni zan ce ƙarshen rahoton kenan daga Aliyu Halilu Ahmad Getso. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya bani ban sha'awa a cikin aikin, kuma na mai da hankali na iya, ko in ce nake koya har yanzu.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To tun daga lokacin da ka fara kusan shekara in ce goma sha, na'am.
14 ko 15.
To wane irin sauye-sauye aka samu da wannan lokaci?
Eh, sauye-sauyen kamar ya na wurin aikin koko na yadda aikin jarida koko ni a karan kaina?
Eh, yanda aikin shi kanshi yake da kuma sauye-sauyen su kansu kayan aikin, dole za a samu wasu sauye-sauye.
Eh, gaskiya Khadija, an samu sauye-sauye. Ni da ke duk mun kwana da sanin an samu sauye-sauye. Saboda ai ko mu 'yan baya a aikin yanzu, ba na ce miki na samu aikin 2005 ba ko na fara?
Mm. Na'am. Mm.
To ai daga 2005 zuwa yanzu shekara sha wani abu ne. To ai lokacin wannan na'urar tafi da gidan naka da ake cewa kwamfuta ai bata ma yawaita ba.
Tabbas. Tabbas.
Saboda haka sauyi na farko ma da aikin jarida ya zan iya ce miki ya samu, kuma kowaye mutum ya yarda, shine ya canza daga abin da ake cewa analog zuwa digital. Duk da mu 'yan baya-baya ne, ba mu fara shekaru kamar 30 da suka wuce ba, amma a wannan shekarun 16, 17 ya canza, an samu sauyi.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. To in ce a aikin jarida duk da dai ubangida kusan ma a ce baba ne.
Na'am.
To kamar su wane ne suka dafa maka baya ga shi mahaifin naka a cikin aikin?
Gaskiya ni a wannan aikin mutum ɗaya ne ya tafi, mutane da dama sun dafa min saboda darajar mai gidanmu, shi mai gida.
Na'am. Mm.
Na gaya miki sun zauna, kuma zaman sai suka yi na arziki. So wannan dalilin na abin arzikin da suka zauna suka yi da shi sai ya sa suke kwaɗayin su nuna su ja nashi a jiki. To shi sai kuma na zo zan wuce a hanyar, ko kuma in ce na shigo cikin hanyar, to shine suka riƙa jana.
Mm. Na'am.
Mutane da yawa sun taimake ni, amma babu kamar mutum ɗaya, Alhaji Gali Sadiq.
Na'am.
Gaskiyan magana, in kika tambaye ni dalili, na fara gaya miki dalilai da suka sa na ce babu kamar sa suna da yawa.
Mm.
Kin ga dai a matakin farko da ya zo ya tarar da ni ina wancan unit, ko in ce wancan ɓangare, da ya fahimci shi ma aikin gwamnati ne amma aikin rediyo ne, amma dai kamar lami ne, kamar abinci ne da wanda aka sa wa nama da wanda ba a sa mai ba.
Mm.
Sai ya fahimci zama na a sashin talla ba zai sa ma in san ma meye aikin rediyon ba.
Mm.
Kin ga ya taimaka min na koma news.
Mm.
Da an bar ni a sashin talla da tuni ina nan a kulle, sai dai kuma zan dinga taɓa kuɗi tunda magana ce ta nemo talla da kasuwanci.
Na'am. Na'am.
To ya taimaka min, sannan ya sa sunana a cikin jerin ma'aikata wanda suka halarci kwasa-kwasai.
Na'am. Mm.
Ya kai ni Journalism Academy ta Lagos, wacce duk West Africa ina jin yanzu babu certificate mai kyau nasu, wanda dai field ne na journalism, irin su production, su journalism, su marketing.
Na'am. Mm.
In dai ka je kai course a nan, suna yin basic, suna yin wane ne intermediate, suna yin na manta ɗayan.
Na'am.
To ya kai ni wannan makarantar, na je Lagos, na je na yi basic certificate wata 6 ya sa ni na kuma ya kuma biya mun.
Na'am.
Kin san biya ake.
Na'am.
So wanda ya maka wannan, kin ga ai tambayar ta zo daidai da in faɗi shi ne.
Gaskiya.
In bayan mahaifina ni babu wani mahaluki da ya taimaka a harkar rediyo kamar shi, kuma ina addu'a Allah ya sa ya gama lafiya.
Gaskiya kam. Amin ya Allah.
Na'am.
To a cikin aikin tun daga lokacin da aka fara, waɗanne irin ƙalubalai aka haɗu da su a ciki?
Akwai su DJ, ki yi haƙuri, kakata ce ki, sai na dinga taɓa ki.
Na'am.
Akwai ƙalubale gaskiya, musamman aikin ɓangaren news, ni shi na fi gasarawa, su ne ma ma'aikatan.
Mm. Na'am.
Saboda su ne suke gogayya da ɓangaren gwamnati, su yi gogayya da ɓangaren mutanen gari, su yi gogayya da talakawa.
Mm. Na'am.
Yanzu misali a Taskar Labarai, mun sha muna zaune sai a ce ai da Aliyu da wane da wane ku tashi ku je Bichi, ga wata can ta tunkuɗa kishiyarta rijiya misali.
Mm. To.
Ko kuma a ce kai Aliyu zauna da ka zauna, wane ya je ya ɗauko ma rahoto, ga can fire service sun je sun yi rescuing ɗin mutane, wato sun kuɓuto da rayuwar wasu mutum 10, a ce tara sun mutu ga ɗaya.
Mm.
To irin wannan, kin san duk aikin da zai zama yana da irin wannan field work ɗin, to dole ya zama da ƙalubale.
Tabbas.
Ƙalubalen da na fi fuskanta shine gaskiya, akwai wani lokaci da muna ofishin Taskar Labarai. Ok, ba na fuskanta ba, cewa tambayar taki ai cewa kika yi mene ba zan taɓa mantawa da shi ba ko a cikin aikin.
Na'am.
Eh, ƙalubale.
Ƙalubale dai duk waɗanda aka haɗu da su.
Duk ya ƙunshi ƙalubalen.
Na'am.
To kaɗan daga ciki shine aiki ne da kana yi kamar ba ka yi.
Mm.
Ni ƙalubalen da na fuskanta shine a sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Kano akwai director, akwai deputy director, akwai controller, akwai manager, akwai assistant manager.
Mm.
Kin ji wannan kujerun da na zaino miki? Kin ga duk kujeru ne wanda suke wasu ne a kai.
Mm. Na'am.
So sannan kuma akwai kuma wanda su tunda gidan rediyo aiki ne da yake tafiya da matsayi, grade level, wato level ɗin aikinka.
Na'am. Mm.
To na fuskanci ƙalubale, na fuskanci ƙalubale sosai. Sai kuma wanda dai ba zan fi riƙe ba, zan fi manta da shi ba, shine wanda ƙwaƙwalwata ta ja mun.
Mm.
Me ko ƙwaƙwalwata ta ja mun? Kin san akwai abin da zaka jawo kanka, akwai abin da kuma ƙaddara ne, akwai kuma abin da ba laifinka ba ne faruwa zai.
Na'am.
To ni ƙwaƙwalwata na jawa, na ɗauka ita ta ja mun.
Mm.
Dalili shine, Khadija, an zo an ce ka zo ka yi aiki.
Mm.
Kin ga ai kamar taskar labarai, mutum ɗaya baya yin taska, mutum biyu ko uku ko huɗu ba su isa su yi taska ba.
Tabbas.
Team work ne, aiki ne na team.
Na'am.
Producer da presenter in ma mutum biyu ne, in kuma mutum ɗaya ne producer shine presenter.
Mm.
Sai kuma a ce ga kuma masu kawo rahotanni.
Na'am.
To shine muke haɗuwa. To sai ku zo ku yi rahoto bayan mai gabatarwa, ku yi mu yi rahotanni mu biyar, ce wane wane ɗauke da rahoton, wane wance wance ɗauke da rahoton. To sai a zo a ce Aliyu Halilu Getso. To sai masu saurare sai su yi wani abu, sai su fi nuna attention ɗinsu, ko in ce su fi yabawa da rahoto na. Kin gane?
Mm. Na'am.
Gashi na zo na tadda su a ofis sun riga ni, wasu ma sun yi shekara 10 a ofis ɗin. To kuma na zo ni na farkon zuwa, ba ma a nan ba ma aikin na sani ba, ƙarshe ma ba mass comm ɗin na karanta a makaranta ba.
Mm.
Ban gaya miki wannan ba, na dai gaya miki na yi poly Kaduna, na gaya miki matakan karatun da ne, amma ban ce ga course ɗin da ne ba.
Na'am. Mm. Tabbas.
To ba mass comm ne ba.
Mm.
To sai ƙwaƙwalwa ta mu koma wancan magana, sai wannan abin da mutane suke cewa in sun zo, "Salamu alaikum, mun kawo ziyara ne," tunda zaki ji wani zubin mun yi labarai muna cewa don son kwar domin kashe kwarkwata ido a iya kawo mana ziyara a ga hoton wannan abu da muka ba da labarin shi, kamar irin su dankali da mai siffa agwagwa, ko kiga kankana an rubuta Muhammadu Rasulullah kuma kiga tana motsi, ko kuma kiga abubuwa ne na ban al'ajabi.
Mm. Na'am. Na'am. Na ban al'ajabi tabbas.
To in aka zo sai a riƙa, "Ai ina Aliyu, kai wannan yaro Aliyu, ai ɗan Hausa, ai barewa ba za ta yi gudu ba." To wannan sai ya jawo mun ƙalubale, tunda tambaya ta kika faɗa ta ko ina, wannan masu yi na yi, masu yi wannan yana yi don hasada, wannan yana yi don kaza.
Na'am. Tabbas.
Kuma sai na samu wata damar da dole ita ma ta ƙara jawo su, saboda ba wani ne kuma a unit ɗin yake mun fasara ba, ni nake yin kayata.
Mm.
Kin ga dole ƙalubale ya zo. To ta ɓangaren rayuwar aikin kenan.
Tabbas.
To sai kuma wanda ba a rasa ba, irin su a tafi aikin abun hawa ya ba da matsala ko a yi hatsari, duk mun yi irin wannan.
Mm.
Akwai ma ƙalubale na ƙarshe da aka ba da daga shi ne gidan rediyon ya canza, ya ɗau mataki akan masu kawo mana ziyara a taskar labarai.
Mm.
Saboda ana cewa a kawo, a zo, a zo, da an zo security sai ka ce ina zaka je, ka ce an ce taska, sai su ce to ga hanya can.
Mm.
To sai wani ya muka samu matsala, wani mahaukaci ya zo ya haifar mana da gagarumin, ya so ya kashe ma mai gidanmu gaba ɗaya.
To.
Domin makami ya zo da shi, kuma da siffar ya zo taska, tunda ƙorafi ya zo yi, kin ga za a zaunar da shi a ji me ya faru, kamar yadda yanzu kika turke ni sai kike tambayoyi na da me da me da me ya faru da rayuwata.
Mm. Tabbas.
To in ka zo da ƙorafi, na zo ne akan kaza da kaza ko kaza da kaza. To shi da aka zaunar da shi ya ba da bayanin, kin san me ya ce? Sai ce shi matsalarsa wai a cikin jikin shi take.
Ne.
To a jikinka a wannan guri?
To.
Yace ba a faɗa wurin.
To fa.
Shi da Alhaji Ibrahim Adamu Dabo Dawakin Tofa suke magana, sai Alhaji Adamu yake ta jan hankalin shi. Wai ga wannan da zan yi, sai na ga ashe ma shi ya zura hannu ya zaro, yana ta zaro wuƙa, yana ta zaro. A daidai sanda zan ankarar da Alhaji Adamu ya ɗaga ta haka. Ina tabbatar miki Allah ne ya tsallakar da darakta na yanzu Adamu Ibrahim Dabo ya tsallake.
To.
Kin ga duk cikin ƙalubale ne na aikin.
Gaskiya.
Amma bayan wannan sai kuma alkhairai da su ma bayan ƙalubale, kin san akwai wannan, akwai kuma akasin haka.
Na'am.
So alhamdulillah.
To su nasarorin fa?
Yawwa, su kuma nasarori, alhamdulillah, na haɗu da mutane na arziki sanadin aikin nan, ciki har da wannan runduna ta gidan jaridan Matashiya, bisa jagorancin shi shugabanta da ku su Khadija, duk yana ɗaya daga cikin nasarorin da na samu a harkar jarida. Sannan kuma bayan ku na haɗu da na san jami'ai 'yan siyasa, na san mutanen arziki kala kala, kuma kin san aiki ne da yake da akwai abin da ake cewa tourism za a ce, ko yawo a cikin aikin nemo labari da shi.
Mm.
Ya bani dama na haɗu da na je ziyarci jihohi a Najeriya, ban dai da ƙasar waje, ban taɓa zuwa ko ina ba gaskiya a ƙasashen waje a ta wannan aikin.
Na'am.
Amma dai a Najeriya nan kudu da arewa, musamman ita kudu ɓangaren Lagos da kuma arewa maso gabas.
Mm. Mm.
Na jejje kuma na samu alkhairai kuma na haɗu da mutanen kirki.
Mm.
A Kamar yadda na faɗa, har da rundunar Matashiya, jaridar Matashiya.
Na'am.
Na'am.
To da dai lokaci ya ƙure, a ɗan taƙaice,
Na'am.
wata shawara za ka ba wasu 'yan jarida na yanzu masu tasowa, waɗanda suka shiga, waɗanda ba su daɗe ba, da kuma waɗanda masu sha'awar su ma su shiga cikin aikin?
Na'am. To, shawara ita ce, ɗazu na ce da ke mahaifina a jinin aikin jarida a jinin mu yake. To dalili shine shi mahaifinmu, za ki ga professor, me ake cewa da shi da Hausa, da shi gangaren ko kuma wanda ya gagara a boko. To za ki ga professor mass com ya zo yana durƙusawa, yana gaishe shi, yana neman wasu ilimomi a gurin shi, alhalin shi kuma ba ma shi ma ba jarida ya karanta ba. To mutuncinsa ne ya sa profesan yake aje matsayin profesan shi ya zo ya faɗi ya gaisuwa ya respect, kin gane? To har kullum abin da ya sa na kawo wannan misalin ba dan burge ki ba, Khadija, dan ki fahimci kin ce mu faɗi abin da shawara. To dan mu faɗi shawarar shi, shawarar da yake ba mu hakullin tun daga gida shine gaskiya, mu kuma kiyayi kwaɗayi. Abu biyu ne, duk wanda ya san shi haka yake faɗa. To ni ma tun da yana yawan gaya mun, yanzu kin tambaye ni shawarar da nake ba 'yan jarida, tun daga 'yan jarida irin mu 'yan a kunna rediyo a ji, irin ku 'yan online da kuma jaridar karantawa da wanda suke a ɓangaren talabijin. In dai ɗan jarida ne da mai ɗaukar hoto, shine waccan magana da mahaifin mu yake yawan gaya mun, to a tsaya a kanta. Shawara ita ce a riƙe gaskiya kuma a guji kwaɗayi. Kwaɗayin nan shine mabuɗin wulakanci a kowanne mataki, a kowace gaba, musamman a cikin society, a cikin al'ummar mu ta yanzu, inda kwaɗayi da wulakanci. In dai ɗan jarida ya tsare wannan, to zai kai matsayin da zai kai. Duk dai da wahala mutum ya, kamar ni yanzu da nake cewa a yin ba lallai ina yi ba, amma dai tunda shawara aka nemi in bayar, to wannan zan bayar, domin ni ma ita na ga babana yana gaya mun, kuma yaran ya gaya mun, ya tsaya yana nan kan shi. Waɗancan abubuwan da ya riƙe guda biyu su suka kai shi duk inda nake ganin yana zuwa a rayuwa. Ina jin ɗazu na ji a cikin shugabannin ku wani yana cewa da ni ya ji labarin ya je Abuja kaza kaza kaza. So ko Abuja da ya je, ai kin ga yanzu in aka ce ma ya je Abuja neman rahoto, ai kin ga an yi kuskure inda ya yi ritaya. To amma mutunci da darajawa da gaskiya da ya tsare ta sa dole yan Abuja suke cewa da Allah ya daure ya zo. So gaskiya mu riƙe gaskiya, mu kawar da wannan. In muka yi haka, muka guji kwaɗayi, muka tsaya akan gaskiya, ina tabbatar miki aikin zai ƙara samun ci gaba. Kuma ina ba da shawara mata su shigo harkar aikin nan na jarida. Gaskiyar magana, babu mata a cikin harkar jarida yanzu da yawa. Ko kuma gashi profession, ko in ce ɓangaren, ba wani ba wuyar karatu gare ba. Ko lokacin ne ba ku da shi, ni ina kasa ganewa. Yanzu kin ga a news ɗinmu ba mu da yawa mata, ba mata ƴan uwana mata ba su da yawa, sai maza. Kuma aiki ne da yake buƙatar mace ta zama tana ciki, kamar aikin likita ne. Yadda mace take da muhimmanci a aikin nursing, haka take da muhimmanci a aikin jarida. Wannan shine, ina fatan Allah ya sa mu dace.
Amin. To menene saƙonka na ƙarshe?
Zuwa ga kowa da kowa, mutanen Najeriya, Najeriya ta Arewa, musamman jihohin Kano da Jigawa da duka sassan Arewa maso gabashin Najeriya, ina kira da a yi la'akari da halin da ƙasar nan take ciki wajen abubuwa guda biyu da suka tunkaro ta, musamman zaɓen shekara ta 2023 da kuma wannan matsala ta sauyin kuɗi, ko in ce wannan jadawali na sauyin kuɗi, kan ce matsala. Mutane su yi la'akari da manufar da gwamnati take da ita. Abinda baka gane ba ka tambaya, in kuma ka gane ka yi addu'a. Ni shawarar da zan ba kenan. Ina fata kuma dukkanin 'yan jarida za mu haɗa kanmu a daidai wannan lokaci mu ba Najeriya gudunmuwa. Wannan zaɓe da za a yi shekara ta 2023, 'yan jarida su ba da gudunmuwa wadda tafi wadda suka baya a shekara ta 2015, don an tabbatar yadda aka so ƙasar ta samu ta karkace, ko in ce ta samu tasgaro a 2015 silar wannan zaɓe. To aikin 'yan jaridu, musamman wannan jaridu irin naku wanda suke zuwa, mutum yana zaune a kan gadon matar shi zai ga jarida, mutum yana tafiya a mota zai ga jarida, ba sai ka zo ka kunna rediyo irin namu ba ko sai ka je gaban talabijin. A mai da hankali ko irin wannan jaridun, a mai da hankali mu ba ƙasar mu gudunmuwa, domin ba mu da ƙasar da ta fita. In kuma mun bari ta ruguje, to ba mu fada makwafinta. In mun ce Nijar za mu tafi, ba su da masaukin mu, balantana mu wajen su Togo, garin su Kwatakwali. Ina fatan Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya.
Ya kuma kai matsayi gaba. Ina godiya da wannan dama da aka bani. Alhamdulillah.
To mu ma muna godiya sosai da sosai. Sakamakon yanayin lokaci, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, Aliyu Halilu Ahmad Getso ne dai nake muku fatan alkhairi. Bisalam.
To muna godiya sosai da sosai, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na 'Yar Cikin Gida na wannan rana, inda kuma kuka ga kalli mun kasance da Aliyu Halilu Ahmad Getso. In Allah ya kai mako mai zuwa, za mu ɗora daga inda muka tsaya, ko kuma in ce za mu gayyato wani baƙon. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad.